Mu da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe a wannan channel ɗin tamu domin samun ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na yau da gobe. Mun gode. Aƙalla 'yan ta'adda 50 aka kashe a wani hari da dakarun Operation Desert Sanity, wato Operation Share Sahara kenan, suka kai a kan wasu 'yan ta'adda a Chingori, Alafa, Darussalam, Akram, Kuraba da Ukuba, wanda duka yankuna ne da ke cike da 'yan ta'addan ISWAP, wato Boko Haram kenan. Allah ya kyauta. Dakarun kuma sun yi nasarar ƙwato makamai da dama da kuma motocin yaƙi a wuraren ɓuyan 'yan ta'addan. Dakarun 102 Special Forces Brigade, waɗanda suka haɗa da 132 SF BN, 198 SP BN da kuma 199 SP Battalions ne suka yi wannan ƙoƙarin kuma suka yi nasara akan wannan farmaki da suka kai ma waɗannan 'yan ta'adda. Wannan ci gaba ya bayyana irin namijin ƙoƙari da dakarun ke yi na ganin an kawo ƙarshen ta'addancin ISWAP, wato Boko Haram. Suna ƙarfafa yaƙinsu ko kuma suna ƙarfafa matakai da suke ɗauka na kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To Allah ya sa mu dace. Idan dai masu sauraro kuna bibiya, kun san da cewar dai yaƙin Boko Haram ya zama to tsohon yaƙi, kuma shine yaƙin da ya fi kowane yaƙi cin al'umma a Najeriya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i, Allah ya sa ya zama tarihi. Sannan kuma dakarun Najeriya suna cewa dai babban abin da mutane za su dinga yi musu bayan addu'a shine su tabbatar da cewa suna gaya musu mafakar waɗannan ɓata gari, kuma suna ba da goyon baya wajen farma waɗannan ɓata gari a birni ko a ƙauyuka. Idan aka yi haka, aka haɗa hannu da ƙarfe, lalle za a yi nasara. To Allah ya sa mu dace. Kar ku manta dai, a ƙarshe muna so ku danna mana subscribe. Bayan kuma kun subscribing, za ku iya taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗaura bidiyon mu ku samu damar samun shi. Mun gode.